Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na 14. Kallon Abrar ya yi haɗi da cewa, "Ita ce wacce na gaya wa Mom ina so." Nan ya sake ba da labarin abin da ya faru a daren da ya fara haɗuwa da Abrar ɗin. Ikon Allah, Daddy ya ce yana girmama girman al'amarin. "Idan na fahimce ku, wannan yarinyar ƙawar Hanan ce, wacce kike so abokina ya aura, wanda baki san cewa ita ce dai shi abokin nawa ke baki labarin cewa ita yake so ba. Ni ma kuma na san ta, domin a ranar da na je taron yaye ɗalibai ɗinsu na haɗu da ita, domin Hanan ta gabatar min da ita a matsayin ƙawarta, sai dai ranar lafiya lau na ganta saɓanin yau. Ko Hanan za ki iya ba mu labarin yacce aka yi take wannan halin yanzu?" Hawaye Hanan ta share za ta yi magana kenan Momi ta yi saurin cewa, "Daddyn su wanne bayani za ta yi kuma, bayan ga abu a fili? Yarinya kawai ta je ta zubar da mutuncinta a titi, za a raina mana hankali. Na faɗa zan sake maimaitawa, ba zan haɗa jini da mara kamun kai ba. Sannan za ta bar gidan domin ba zan iya zama da ita ba, domin a da na zata mai natsuwa ce, shi ya sa na ce ita Aban zai aura. Idan kuma ba ta bar gidan nan ba to ban yarda ko Hanan ta ce za ta kula da ita ba, wanda ya ɗauko ta ya ci gaba da ɗawainiya da ita, domin idan ta fara haukan ba iyawa za mu yi da ita ba." "Kai Momi, ba fa mahaukaciya ba ce, sannan Abrar kamalalliya ce, ƙaddara ce ta faɗa mata." "Ke da Allah can rufe min baki sakarya kawai." Momi na gama faɗin haka ta bar wajen fu. Yayin da Amal da ita ma sai yanzu ta gane kan zancen ta bi bayan Momi. Abrar kuwa abin tausayi ta shige jikin Aban saboda faɗan da Momi ke yi. Aban idanuwansa na lumshe duk bai ji daɗin yadda Momi ta aibata wadda yake so ba, amma ba yanda ya iya, uwa ce dolensa ya yi haƙuri. Daddy da ya bi Momi da kallo ya girgiza kansa domin ya san halin matarsa ƙwarai, shi ya sa bai dakatar da ita ba. "Abokina, ka ƙara haƙuri, Mominku za ta sauko with time, in dai ta ni ne ina ba ka goyon bayan aurenta, Allah kuma ya ba ta lafiya." Sai a lokacin ya buɗe idanuwansa ya ce, "Na gode Dad," haɗi da sakar masa murmushi. Shi ma Dad mayar masa ya yi da martani, kana ya miƙe ya nufi part ɗinsa. Ƙurawa Abrar madaidaitan idanuwansa ya yi, take kuwa idanuwansa ya gano masa rigar da ya sanya mata asibiti, sai ya sake kallon hannunta ya ga diamond ring ɗin da ya sanya mata a hannu. Dafa kai ya yi cikin takaicin kansa na kasa gane ta da ya yi tsayin wannan lokacin sai yau. Hanan da ta ƙura masa ido tana kallonsa ta share hawaye. Tabbas ba yanda Allah ba ya ikonsa. A ce ta san Abrar amma ashe yayanta na faman neman ta. Miƙewa ta yi ta nufi wajensu ta ce, "Ya Aban, ka yi haƙuri, insha Allah komai zai zama daidai. Sannan wallahi ban taɓa sanin cewa ita kake so ba, da tuni na sada ku da ita, domin ita ce wannan ƙawar tawa. Ina maka murnar samun kamilar mace kamar Abrar, ina kuma goyon bayan ka aure ta, domin ta cancanci farin ciki a rayuwa. She deserve it, Ya Aban." Tana gama faɗin haka ta ruga ɗakinta da gudu tana kukan tausayin Abrar. Da kallon Abrar ta bi Hanan yayin da ta ƙyalƙyale da dariya. Sai kuma ta miƙe zumbur ta ɗauko teddyn da ta gani kan kujera ta rungume. Sai kuma ta ɗauko remote da ke kan center table ta rosa shi da tiles. Sai ta sa kuka haɗi da ɗago teddyn ta ta ƙura masa ido ta ce, "Sai na kashe ka, sai na kashe ka Shettima." Ta faɗa tana dukan teddyn tamkar Shettima ne a gabanta. Gaban Aban ta dawo ta ce, "Za ka ba ni wuƙa in kashe shi ko?" Ƙwalla ne suka ciko masa idanu, amma ba ya jin zai iya bari su zubo. Gaban babban plasma ta je ta shiga dukan shi da dukkanin ƙarfinta. Tasowa ya kamo hannunta. Turjewa take tana nuna masa dining table. Fahimtar abin da take nufi ya sa shi nufar wajen. Zaunar da ita ya kana ya ɗauki plate haɗi da serving spoon ya zuba mata jollof rice da ya sha kayan lambu, ya kuma wadatu da naman kaza. Spoon ya sa mata, amma ko kallon cokalin ba ta yi ba. Ta sa hannunta biyu ta fara ci. Ci take sosai tamkar ba ta taɓa cin abinci ba. Kallon so da burgewar yadda take cin abincin yake mata, domin ko kaɗan bai ji haushin hakan ba. Tana gama ci ya tsiyaya mata lemo a glass cup. Tana kai bakinta ta furzo shi gaba ɗaya, sai kan farar rigar shi gaba ɗaya ta ɓata rigar. Sai ta kwaɓa fuska tana nuna masa ruwan faro. Shi ma zuba mata ya a wani glass cup. Ta kuwa shanye shi tas tana lashe baki haɗi da sakin gyatsa. Murmushin da bai shirya ba ya suɓuce masa.
Kana ya sa tattausan hannunsa ya ɗauke shinkafar da ya maƙale gefen lips ɗinta. Amal, matuƙar ina raye babu wanda mad girl ɗin babu yayanku, domin ina zan kai wannan abin kunyar. Mommy relax, ki kwantar da hankalinki. Ni ma ina bayanki wallahi. Ta yaya Yaya Aban da yake da class ɗan gayu ya ƙare da low class irin ta, low class ɗin ma mahaukaciya. Na tsane ta ma ni Mommy, na kuma san Yaya Aban na matuƙar son ganin farin cikinki. Ba zai taɓa iya auren ta ba tunda kin nuna ba kya so. Da ya fiye masa kuwa, domin matuƙar ya yi ƙoƙarin auren ta babu ni babu shi. Momi ta faɗa cikin matsanancin ɓacin rai. Ɓangaren Ammi kuwa har yanzu tana rufe a ɗakinta, sai dai kullum Alhaji Shettima ya yi saurin tura mata abinci ya sake rufe ɗakin. Tun tana gaya masa maganganu har ta dawo yi masa magiya a kan ya buɗe mata ta je neman 'yarta, amma ko kula ta ba ya yi, haka zai yi ficewarsa. Ta rame sosai kullum ba ta da tunani sai na 'yarta Abrar. Ɓangaren Alhaji Shettima kuwa har yanzu ya baza mutanensa nema masa Abrar, domin a cewarsa bai ƙoshi da ita ba. A gurɓatacciyar tunaninsa ya ce matuƙar ya ganta guest house ɗin shi da ba kowa ya san da shi ba zai kai ta, sannan ya ci gaba da saduwa da ita har ta saba ta zama tashi, domin kullum da matsananciyar sha'awarta yake kwana yake tashi. Kamar kodayaushe bin ta da idanu yake baya ko gajiyawa da kallonta, yayin da sunanta da ya ji Hanan na kira ke masa yawa a ƙirjinsa. "Abrar," ya faɗa cikin shauƙin sonta. Tabbas shi so babu ruwansa da kyau, kuɗi, wayewa, talauci, hankali ko rashinsa. Mutum kan kamu da shi ne ko da bai shirya ba. Haƙiƙa zafin soyayyar da yake mata ba ya jin akwai wanda zai yi wa masoyiyarsa irinsa, domin a kallon farko a kuma haɗuwar farko zuciyarsa ta buga domin ita kaɗai. Babbar damuwarsa yanzu Momi, domin so yake ya mallake ta ta zamo halalinsa, ko da a yau ne shi a shirye yake. Ƙara bin ta da kallon ya yi ganin yadda take hargitsa masa kayansa a wardrobe. Aƙalla ya gyara ɗakin ya fi sau a ƙirga yau ɗin, domin musamman ya ƙi zuwa aiki saboda kula da ita, amma da ya gama za ta sake hargitsa ɗakin, sai dai sam bai damu ba, matuƙar hakan zai ba ta farin ciki. Abin da ya fi damunsa waye yake bibiyar rayuwarta, shi ne amsar da yake son sanin. Ganin yadda take sosa kai haɗi da jikinta ya sa jin ba daɗi, domin tabbas tana da buƙatar wanka da ma wanke kanta, saboda tun ranar da ya sake haɗuwa da ita rabonta da wanka. Ga shi ba ta yarda da Hanan bare ya sa ta yi mata, duk da bai manta gargaɗin Momi ba. Cije leɓensa ya yi kana ya ce, "Mommy why?" Domin da ta amince da a ranar zai sanar da Daddy cewa a aura masa ita, domin ya samu damar kulawa da ita yadda ya kamata. Sai kuma ya yi tunanin haɗa mata ruwan wanka, ko za ta iya wanka da kanta. Miƙewa ya yi ta kuwa biyo sa a baya. Bayan ya haɗa mata ruwan wanka ya ce, "Ki yi wanka kin ji, ina jiran ki." Ita ma cewa ta yi, "My decent, ki yi wanka kin ji, ina jiran ki," ta faɗa cikin kwaikwayonsa. Murmushi ya kawai ya fito haɗi da rufe toilet ɗin. Yana zaune yana jiran fitowar ya kuwa ji ƙarar buɗe ƙofa. Ƙurawa hanyar ido ya yi yana jiran ƙarasowarta. "Ya salam," ya ce, bayan ta bayyana gabansa, domin gaba ɗaya ta jiƙa kayanta da ruwa ba tare da ta cire kayan ba, ruwan har ɗiga yake a ƙasan tiles. Kusa da shi ta zo ta zauna tana ƙanƙame jikinta alamun sanyi, domin AC na kunne. Cikin tausayinta ya buɗe wardrobe ɗinsa ya ɗauko rigar sanyi mai kauri ya sanya mata, wanda ya yi mata yawa. Shi bai san yacce ake kula da mutum ba, bai san abin da zai mata ta ji sauƙin sanyin da ke shigarta ba. AC ya kashe kana ya riƙo hannunta, ya kwantar da ita kan gadon haɗi da lulluɓe ta da bedsheet. Kallonsa kawai take ba ta ko ƙiftawa, yayin da haƙoranta ke karo da juna. Dab da kunnenta ya ce, "I love you." Cikin kunnensa ya ji dariyarta na tashi da ƙarfi. Kallonta kawai yake cikin matsanancin sonta. Sai ta maimaita maganarsa ta ce, "I love you," yayin da ta ci gaba da dariyar har barci ya yi nasarar ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya sauke domin tana buƙatar barci, hakan zai sa ƙwaƙwalwarta ya dinga samun hutu. Ɗakin ya shiga gyarawa bayan komai ya dawo tsaf-tsaf, ya ji ringing wayarsa na tashi. Picking call ɗin ya yi domin ba ya son ta tashi. Lambar asibiti ya gani, dafa kansa ya yi domin ya san kwanan zancen. Yana ɗagawa ya ji an ce, "Hello sir, an kawo wani patient yanzu cikin mawuyacin hali. Your attention is needed please."
Rintse ido ya yi yayin da ya sake ware su kan Abrar, cikin rashin jin ba daɗi ya ce, "I'll be there in a jiffy," ya katse wayarsa. Wanka ya yi cikin sauri ya shirya, kana ya fice yana waiwayen Abrar, yana fatan kada ta farka har ya dawo. Fitarsa da awa 2 kuwa ta farka da kukanta, yayin da ta shiga hargitsa ɗakin kamar ba ɗakin da ya gyara ba, sai kuma ta miƙe ta sauko ƙasa, ai kuwa ta yi arba da Momi, Amal haɗi da Hanan da ke kwance, domin tun ɗazun take so Momi ta tashi ta haura saman Yaya Aban domin duba jikin Abrar, amma Momi ta ƙi tashi kamar ma ta fahimci abin da take son yi. Abrar kuwa ganin Momi ya sa ta raɓe jikin bango tana mata kallon tsoro. Harara Momi ke jefa mata haɗi da jifarta da mugayen kalamai. Abrar abin tausayi, yayin da Hanan ke jin zafin abin da Momi ke yi, sai dai ba za ta iya cewa komai ba.
Momi ni wallahi kada mahaukaciyar yarinyar nan ta zauna da bikina a gidan nan dangin Adam su raina mu, ƙawayena ma ajina ya zube a idanuwansu. Kasancewar bikin Amal saura wata ɗaya da saurayinta Adam, wanda sun daɗe tare tun tana level 2 a jami'a. Momi kuwa kasa ba wa Amal amsa ta yi saboda takaicin abin da ke cinta a rai. A ce kamar ita ɗanta ya rasa wacce yake so sai mai taɓin hankali, kuma wacce ba ta tare da budurcinta, ita kam ina za ta kai wannan abin kunya. Idan har danginta ma suka ji wannan labarin ai ta banu. Tabbas ta so Abrar tun kafin ma ta ganta, amma ban da yanzu. Momi, ki yi wa Anty Amal magana ta daina zagin bestie na. Na sha faɗa ita ba mahaukaciya ba ce. Wani mugun kallo Momi ta antaya mata. Bata ƙara cewa komai ba ta nufi wajen Abrar da ke rakuɓe har yanzu. Sai dai tana zuwa wajenta ta ci gaba da ɓoye kanta cikin jikinta. Hanan na riƙo hannunta ta ruga sama ɓangaren Aban a guje. Dariyar mugunta Amal ta sakar wa Hanan. Kuka Hanan ta sa ta nufi ɗakinta. Ɓangaren Alhaji Shattima kuwa zaune suke a guest house ɗinsa shi da yaransa su Ƙwaro. Anya Ƙwaro kuna aikin ku kuwa? A ce har yanzu ba ku ganta ba duk tsayin kwanakin nan? Alhaji Shattima ya faɗa cikin damuwa. Ai oga muna ƙoƙari fa. Har dare muna neman ta. Amma ko mai kama da ita ba mu gani ba. Amma oga me zai hana mu bincika asibitin da ka sa muka ɗauko ta kwanaki? Ƙila wani ya buge ta tana can. Ƙwaro ya faɗa cikin muryarsa ta 'yan jagaliya bakinsa har wani karkacewa take, yayin da yake mazurai da ƙwalaƙwalan idanuwansa masu launin ja. Dariyar jin daɗi Alhaji Shattima ya yi yayin da yake shafa ƙaton tumbinsa. Cikin jin daɗi ya ce, "Wato Ƙwaro kana da kaifin tunani shi ya sa nake yin ka. Kana da tukuici na musamman. Haka za a yi kuwa, domin yanzu za mu tafi. Tare da ni za a je domin wannan karon zan je ne a matsayin ni ne mahaifinta. Ɓata ta yi." Gaba ɗaya suka miƙe suka fito harabar gidan. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.